يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Bismillahi walhamdulillah wa salawatu rabbi wa salamuhu ala abdillahi wa rasulihi nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana, ci gaba da jerin darussanmu a baya, duk jerin darussan da muka yi sun dunkulu, sun tattara ne kan haƙoƙin Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya haramta musulmi ya jahilce su. Mun bayyana haƙoƙin Allah da abubuwan da Allah ya shar'anta na aƙidar bawa wadda haramun ne mutum ya jahilce su, dangane da imani da Allah da mala'ikun Allah da littattafan Allah da manzannin Allah da ranar ƙarshe da ƙaddara mai kyau da mummuna. Mun yi wannan bayani. Sa'an nan mun shigo kuma bayani kan ibadu na gabbai kamar su sallah da abubuwan da suke kafinta na tsarki da alwala da taimama da wankan janaba. Mun yi bayanin azumi. Sa'an nan ga mawadata kuma mun ɗan yi ishara ya zuwa ga zakka da batun aikin hajji ga wadda Allah ya ba da iko, cewa duk kafin a yi waɗannan ibadun Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta a san su kamar yadda ya nemi a yi su, a san su kamar yadda ya nemi a san su don a iya yin su ta fiskar da ya nemi a yi su. Karatunmu na yau ɓangare na gaba ne, wato shine ɓangaren mu'amaloli, ɓangaren mu'amaloli tsakanin mutane da 'yan uwansu mutane, wato shine kaso na uku cikin jerin wato darussanmu na abubuwan da ba su halatta musulmi ya jahilce su ba dangane da addininsa. Mu'amalolin nan kuma na ce zan yi isharori ne da bayanai a kan ɓangare guda biyu: ɓangaren kasuwanci, saye da sayarwa da kake yi da 'yan uwanka mutane, da kuma ɓangaren auratayya, abubuwa na wajibi a ciki. Ɓangaren auratayya, kafin mutum ya aure ya san haƙoƙin matarsa a kansa, kafin ta yi aure ta san haƙoƙin mijinta a kanta. Wannan shi zai taimake ta ya taimake shi wajen sauƙe nauyin waɗannan haƙoƙin da Allah ya ɗora mata, shi ma kuma ya ɗora masa. Haka shi ma kasuwanci, kafin mutum ya yi ya san menene Allah ya haramta a kasuwanci. Ɓangaren cutar da 'yan uwa, la darar wa la dirar, gharar, duk wani kasuwa, nau'i na kasuwa da akwai ka ruɗi wani ka karɓi kuɗinsa ba tare da haƙƙi ba, haramun ne. Duk wata sura daga cikin surori, duk wata fiska daga cikin fiskokin riba haramun ne. To dai wannan bayanan su ne darasinmu na yau, wato kan wani abu na kasuwanci da kuma wani abu na auratayya. Dangane da kasuwanci, maluma suke cewa da zai yi kasuwanci, zai saya ko zai sayar, to wajibi ne a kansa ya san abin da ya halatta ko ya haramta na kasuwanci. Wani sai ya ɗauka babban sharaɗi na kasuwanci ko babban abin da ake nema a kasuwanci shine jari. Eh, jari muhimmi ne, to amma ka san hukunce-hukuncen Allah cikin kasuwanci, ka san in na yi wannan sura kaza ko wani aikata kaza ta wannan fiskar bai halatta ba, in na yi kaza kuma ya halatta, in na yi kaza bai halatta ba, in na yi kaza ya halatta. Wannan shine abin da shari'a ta wajabtawa 'yan kasuwanmu. Don haka a nan nake kira da babbar murya, nake kuma nasiha ga 'yan kasuwa cewa su ji tsoron Allah, su rinka tambayan maluma. Idan mutum ba zai shiga fagen kasuwanci ba, to shi ba wajibi ba ne ya san waɗannan abubuwa, ba wajibi ba ne a kansa, saboda bai buƙaci wannan ƙofar daga cikin ƙofofin rayuwa ɗin ba, bai buƙaci kasuwancin ba. Sai a ce to ba wajibi ba ne ya san hukunce-hukuncen da suke wannan babin. Yayin da idan kuma wani ya so ya fara kasuwanci kaza, to dole ya san menene Allah yake so a kasuwanci, menene Allah baya so, menene in ya aikata ya shiga haramun, menene in ya aikata kuma yana nan cikin abubuwan da aka halatta masa.
Yajibu ala man yabi'u wa yashtari an yata'allama ma yahillu wa yahrumu min al-bay'. Cikin kasuwancin akwai abubuwan da suka haramta. Yanzu mutum ya zo ya sayar da naman alade, mutum ya sayar da giya, mutum ya sayar da duk abin da zai cutar da kwakwalen mutane. Wannan duk haramun ne, haramun ne. To da wannan da kuma ƙofofin riba da kuma nau'uka na kasuwancin da suka zama haramun saboda rudi da ke ciki ko zalunci da ke ciki da cin dukiyar mutane bil batil, ba tare da haƙƙi ba, ka ci dukiyar mutane ba tare da haƙƙi ba, duk waɗannan haramun ne. Dole mutum ya san wannan. Sa'an nan kuma ya san cewa sauran ƙofofin wadda ba haramun ba su halal ne, sai ya yi kasuwancinsa ta ɓangaren halal ya kuma nisanci ɓangaren haramun ɗin. Shi yasa Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu yana cewa la bai'a fi suqina illa man faqaha fi din, wata riwaya illa man yafqahuhu wa illa akala al-harama sha'a am aba. Babu kasuwanci, babu saye da sayarwa a kasuwanmu sai ga wadda ya fahimci kasuwancin, yake da ilimi a cikin kasuwancin. In kuma mutum ya yadda ya yi ba tare da ilimi ba, to zai ci haramun, ya so ya ci haramun ɗin ko kuma bai so ba. Zai iya yana so shi a burinsa kar ya ci haramun, amma saboda bai san hukunce hukunce Allah ba sai ya auka ya zuwa ga haramun ɗin. Wannan hadisin ko asar ɗin Umar, Tirmizi ya ruwaito shi. Tirmizi ya ruwaito shi. Don haka 'yan kasuwa su yi ƙoƙarin fahimtan kasuwancinsu, su yi ƙoƙarin fahimtan abubuwan da suke yi na kasuwanci don su gane halal su aikata shi, su gane kuma haram su nisance shi. An ruwaito da sanadi mai rauni daga Aliyu dan Abi Talib yana cewa alfiqhu qabla tijara, fahimtan kasuwanci shine gabanin kasuwanci. Sai mutum ya yi ƙoƙarin sanin wasu hukunce-hukunce masu muhimmanci na kitabul buyu, wadda su ne kamar ginshiƙai na wannan littafi ɗin, littafin kasuwanci. Maluman addini sun rubuta littattafan hadisi, suka yi littafin kasuwanci, ko kuma a littafin fiqihu sai a ce to wannan kundin ko wannan ɓangare na littafin yana bayani kan kasuwanci, a ciki akwai abubuwa na haramun, mutum ya yi ƙoƙarin gane haramun ɗin nan, sa'an nan ya yi ƙoƙarin gane fiskokin da suka halatta, nan kuma ya yi aiki da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana bai'ul ina, ya hana nau'uka na kasuwanci da dama, da kuma wadda sabbubansu shine ko zalunci ko cin dukiyar mutane ba tare da haƙƙi ba, ko ruɗan mutane, ko kuma akwai riba a cikinsu, ko wani abu makamancin wannan. Sai mutum ya gane waɗannan fiskokin duka don ya nisanta. Maganan Aliyu wadda na ce an rawaito ta da sanadi mai rauni yana cewa alfiqhu qabla tijara innahu man ittajara qabla an yatafaqqah irtatam thumma irtatam thumma irtatam. Wato zai auka wa riba din, zai auka wa haramun inda yayi kasuwanci kafin a ce yayi ilimi na wannan ba. To wannan dai dangane da kasuwanci. Kamar yadda na ambata ɗazu, wadda bai so ya shiga kasuwanci ba shi ba dole ne ya samu wannan ilimin ba. Kenan wannan ilimi ɗin ba ga ɗaukacin mutane ba ne, ga wadda ya so ya shiga wannan babin ne. To haka kuma ɗaya ɓangaren na mu'amala shine ɓangaren auratayya, shi ma yana da hukunce-hukuncensa. Idan mutum bai so ya aure ba, sai mu ce ba dole ne a kansa ya san hukunce-hukuncen matarsa, haƙoƙin matarsa da suke kansa ba. Wani kai aure? Ya ce ni fa ba zan taɓa yin aure ba, zan zauna haka. Shikenan sai mu ce to shi ba dole ne ya san haƙoƙin matarsa a kansa ba, tunda ba shi da matan kuma bai yi niyan yin aure ɗin ba. To amma bawan da shi kuma zai aure fa, sai mu ce shi kuma dole ne a kansa ya san haƙoƙin da za su rataya a kansa bayan ya yi aure. Haka kuma ita matar, ita ma ta san haƙoƙin mijinta a kanta, tunda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'rufi walirrijali alaihinna daraja. Su maza suna da kwatankwacin abin da ke kan matansu na haƙoƙi. Wato mata suna da haƙoƙi akan maza, haka su ma maza suna da kwatankwacin haƙoƙin mata a kansu. Kenan kowa zai zama kenan lahu huququn ala akhihi wa alaihi wajibatun tijaha akhihi. Yana da haƙoƙi akan ɗan uwansa wadda shi ɗayan zai bashi Miji yana da haƙoƙi akan matarsa wadda matar za ta bashi. Haka kuma akwai wajibai a kansa nata. Kenan abin hukukun ne wa wajibat. Haƙƙi naka akan wancan ana neman ya baka, kai kuma a kanka wajibin, wato shi wancan ɗin yana da wasu wajibai a kanka wadda ake neman kai ka bashi. Walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf walirrijali alaihinna daraja. Akwai kuma haƙƙi na uku wadda maluma suke cewa shi wannan haƙƙin haƙƙi ne da aka yi tarayya ciki, haƙƙin miji kuma ta gefe guda haƙƙin mata. Za mu ambaci hadisai guda biyu wadda suke nuna haƙƙoƙin wato sashi akan sashi, haka kuma suke nuna girman haƙƙin namiji akan mace. Hadisi na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yasluhu li basharin an yasjuda li bashar walau saluha li basharin an yasjuda li basharin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha min 'izami haqqihi 'alayha. Hadisin ya zo ta hanyoyi da yawa, amma dai wannan hanyar Anas ne dan Abi Talib, Anas ibn Malik radiyallahu an, Anas ibn Malik radiyallahu an, cewa bai halatta wani yin sujjada ga wani ba, mutum ya yi sujjada ga mutum, a'a, sai dai mutum ya yi sujjada ga Allah, wa Allah ake sujjada. Da ya halatta wani ya yi sujjada wa wani, wasu ne suka zo za su yi sujjada wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan sun je sun ga nasara suna yin sujjada wa jagororinsu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana su, ya nuna musu da ya halatta wani ya yi wa wani, to da mace ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai mata umarnin ta yi sujjada wa mijinta saboda girman haƙƙinsa a kanta. Wannan yana nuna girman haƙƙin miji akan matarsa, kamar yadda za mu ambaci kaɗan daga cikin haƙƙoƙin nasa a kanta. Sai kuma wani hadisi shi kuma wanda ya ambaci haƙƙin wato mace akan miji, amma kafin na ambato shi bari na ambata mana haƙƙin miji akan matarsa, musamman kuma muhimmai daga cikin wato haƙoƙin nasa. Waɗannan haƙoƙin an ciro su ne daga ayoyi da hadisai da yawa. Haƙoƙin miji akan matarsa ga guda 10 daga ciki muhimmai, kuma su waɗannan haƙoƙin an fitar da su ne daga nassoshi da yawa. Ba zan ambato ayoyi da hadisan da aka fitar da su ba, wadda yake so sai ya koma ya zuwa ga ayoyi ɗin. Muhammad Hamad ibn Muhammad al-Ansari a cikin littafinsa Mukhtasarul Huquq ya ambaci haƙƙin miji akan matarsa, ya ce amma huququz zawji ala zawja faminha alla tuhnisa qasamuhu. Idan ya rantse ya ce kar ta fita ko kar ta yi kaza, kar ta sa ya yi ya warware rantsuwansa. Idan da miji zai yi umarni wa mace ko ya bata hadi cewa ta yi ko kar ta yi, sai kuma ya rantse, to wajibi ne a kanta kar ta sa ya warware rantsuwansa, ya yi azumi na kafarar rantsuwa. Kuma wannan haƙƙin dama yana daga cikin haƙƙin ma musulmi akan musulmi, to amma dai ya fi abin nan akan mace wa mijinta. Ya ce kar ki yadda ki fita daga gidan nan, in kin fita kaza ko in kin fita wallahi kaza, sai ya samu ta fita. Tunda ya rantse in ta fita akwai maganan wato azumi guda 3 da ake yi na kafaran rantsuwa. A taƙaice kar ta buƙatar da shi ya zuwa ga yin wannan. Sa'an nan na gaba, wala takfura ni'amahu. Miji in yayi ni'ima wa mata, ya kyautata mata, yayi abu haka, kar daga baya dan ya munana mata sau ɗaya sai ta ce bata taɓa ganin alheri tare da shi ba, ta butulce wa ni'imarsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa yawan ko babban dalilin da yasa mata suka fi zama a gidan wuta, suka fi yawa a gidan wuta, saboda suna kafircewa mazajensu. Ɗaya daga cikinsu mijinta zai kyautata mata rayuwa gaba ɗaya. Ahsana ila ihdahunna zawjuha ad-dahr, Mijinta ya kyautata mata duk tsawon rayuwa, sai wata ran sai ya zama ya yi wani abin da ita tana fahimtar bai kyautata mata ba, ko kuma eh haka din ne tabbas yau bai kyautata mata ba. Shikenan sai ta ce ma ra'aitu minka khairan qat, ban taba ganin alheri tare da kai ba. Kaga wannan kafircewa da butulcewa ni'imar da aka ji ana mata ne. Lallai wadda koyaushe yake kyautatawa bayinsa shine Allah subhanahu wataala, amma bawa ga bawa wani lokaci zai iya munana masa. In ya munana masa, in kyawawansa ya fi yawa, ana neman kar a tuna wannan ɓangaren, kar ya yi tasiri, sai ya zama kar ta kafircewa ni'imominsa. Likufrihin al-ashir, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa dalilin da yasa yawan su suka zama suna wuta kenan. Sa'an nan kuma wala takhruja min baitihi illa bi izni, kar mace ta yadda ta fita daga gidan mijinta sai da izinin sa, na uku kenan. Haka na huɗu, wala tasuma tatawwu'an illa bi iznihi, kada ta yi azumin nafila sai da izinin mijinta, saboda zai iya bukatanta da rana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya ga wata mace sai ta burge shi, ya sauri zuwa ga gidansa, domin abin da ke jikin waccar matan shine a jikin matarsa, ya je biya buƙata. In ta yi azumi ba izininsa, yaya kuma in ya samu kansa cikin wannan halin? Sa'an nan wala ta'zana fi rahlihi fi shay'in yakrahu, kar ta yi izini wani ya shigo ko gidansa, rahlihi ko wajen da ke abin dabbansa, bi ma'ana kujerarsa da ke kan raƙumarsa ko kuma kujerarsa da ke ɗakinsa, ta yi izini ga wani abin da yake ki ko wani ya zo ya zauna a wajen. Baya so wani ya zauna a kujerarsa, sai ita kuma ta bari wani ya zo ya abina. Haka kuma wala ta'kula wa talbasa ma yu'zi, kada ta ci ko ta sa abin da zai cutar da shi. Abincin da za ta ci in zai cutar da shi, tafarnuwa ne misali, ko kuma wani tufa zai cutar da shi, na shida kenan, kada ta yi haka. Wala tukallim rajulan min ghairi maharimiha illa bi iznihi, wani wadda ba muharraminta ba shi ma haramun ne ta masa magana sai da izinin mijinta. Na takwas, wa alaiha arrifqu, idan muharraminta ne tana da damar ta masa magana, kamar ɗanta, kamar mahaifinta, kamar ɗan uwanta, amma wani wadda akwai aure a tsakaninsu haramun ne ta yi masa magana in ba shi ne ya ce na miki izini ku yi magana da wani kan kaza ba. Sa'an nan yan uwansa, alaiha rifqu bi aqaribihi, danginsa ta zama mai taushi, mace ce mai kyakkyawar mu'amala da dangin mijinta. Haka kuma balle yan uwansa, wal adab ma ikhwanihi wa amamihi wa akhwalihi, da baffaninsa da kawunansa da yan uwansa, ta zama tana da ladabi, kar ta rinka faɗa da su. Sannan kuma yana daga cikin haƙoƙinsa akan ta war ri'ayatu li dhurriyyatihi ba'da mautihi, ko da bayan ya rasu ƴaƴansa da zuriyan da ya bari ta kula da su, ta damu da su, da tarbiyyansu, da abin da zai gyara bodinsu da kuma zuciyansu gaba ɗaya. Sa'an nan ya haramta wa mace ta ɗauki dukiyar mijinta in ta san cewa ba zai yarda ko bai yi izini ta ɗauka ɗin ba, zai yi fushi. Amma inda ta san cewa in ta ɗauki wannan dukiyar ta yi amfani da shi, ko ta ɗauka ta ba da sadaka, ba zai abinan ba, ko kuma a yana tawayewa wajen haƙƙinta, to tana da daman ta ɗauka daga dukiyar nasa ba tare da ta nemi izininsa ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya izini wa matar Muawiya. Annabi sallallahu alaihi ya mata izini ta ɗauka daga dukiyarsa ta ciyar da iyalansa wadda yake takaitawa wajen ba su abinci. Amma dai abin da na ambata a nan na goman nan a matsayin haƙƙin miji, haramun ne in mace ta san mijinta in ta ɗauki dukiyarsa ta yi kaza da shi ransa zai ɓaci, to haramun ne ta ɗauka ta yi wannan. Waɗannan dai kaɗan daga cikin ko muhimmai daga cikin haƙoƙin miji akan matarsa guda 10 kenan. Sai kuma mu ambaci hadisin da ya ambaci haƙoƙin mace, kuma ingantaccen hadisi ne akan miji. Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi cewa menene haƙƙin matar ɗayanmu a kansa, ma haƙƙun mar'ati ahaduna, ma haƙƙun mar'ati ahadina alaihi, menene haƙƙin matar ɗayanmu a kansa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tut'imuha idza ta'imt, ka ciyar da ita idan ka ci, wa taksuha idza tasait, ka tufatar da ita in kai tufa, wala tadribil wajh, idan har ya kama zaka doke ta sabida ta yi abin da ta cancanci duka, kamar yadda Allah ya yi izini da haka a Suratun Nisa, to banda dukan fiska, banda dukan fiska. Wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna, ayi wa'azi wa mata Wahjuruhunna fil madaji, a ƙaurace musu a wajen kwanciya, wadribuhunna, a dake su, amma ba duka da zai raunana su ba, darban ghaira mubarrih, kar a doke ta a ɗauke ta kuma daga baya ta asibiti a je a kama jinya. To in har ta kama za a yi dukan sabida ta saɓawa doka, kuma an bi duk hanyoyin, an yi wa'azi bai yi amfani ba, an ƙaurace, ko kuma an fahimci ita kan ma tana daga cikin matan da in an ƙaurace ba zai yi tasiri ba, aka kai ga matakin duka, to yana daga cikin haƙƙinta kada a doki fiska, saboda girma da daraja da fiska take da shi, wadda kuma shi miji ya gani ya aure wannan matar, don me yasa zai doke ta a wannan fiskan nata? Na uku kenan. Sa'an nan kuma in zai ƙaurace mata ɗin da Allah ya ambata a nan, wahjuruhunna fil madaji', Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tahjur illa fil bait, kada ya ƙaurace mata face yana wannan gidan, kar ya tafi wani gida ya barta a wani gida. A wata riwaya aka ce wala tuqabbih, kada ya muna na fiskanta, ce zazzage ta ya abin din fiskanta. Nan dai kaman haƙoƙi guda biyar kenan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata, yayin da shi Malam Muhammad ibn Muhammad al-Ansari cikin littafinsa Mukhtasarul Huquq ya ambaci wasu daga cikin haƙoƙin mace ɗin, wadda ya ambaci guda 11. Zan ƙara bayani a kansu. Wasu dai daga cikin waɗancan guda biyar da suka zo sun sake zuwa cikin maganansa. Yana cewa wa haqquha ala zawji, haƙƙin mace akan miji an yuhsina mu'asharataha, ya kyautata zamantakewa da ita, saboda Allah yana cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf, a zauna da mata da wato kyautatawa, ita ma ta zauna da miji da kyautatawa, a yi mu'ashara mai abinan zama zamantakewa mai daɗi, maganganu masu daɗi, ayyuka don jiyar da juna daɗi da ɗebe masa kewa, duk kowanne ya yi ƙoƙarin aikata wannan. Na ɗaya kenan daga cikin maganarsa. Ya ce wa yahtamil anha wa in tatawalat alaihi, wani lokaci za ta iya ta munana masa ko harshen ta yayi tsayi ta faɗi abin da bai dace ba, yahtamil, yayi haƙuri, yasbir wa yahtamil in tatawalat alaihi, wa ya'fu an zallatiha, in ta yi kuskure ya mata afuwa, wa yasbir alaiha in da'ufat, tana ta masa ayyukan gida sai wata ran ta yi rauni ta kasa yin wani aikin sai ya haƙuri shi yayi. A'a, a karan kanta ne ya neme ta sai ya zama ta yi rauni ko rashin lafiya ko wani abu, sai ya yi haƙuri. Wa yasbir alaiha in da'ufat wa yu'allimaha, yana daga cikin haƙƙin ta ilmantar da ita ma tahtaju ilaihi min ahkamil wudu'i was salati was sawmi wal haidi wa nahwi dhalik, hukunce hukuncen alwala, hukunce hukuncen sallah, hukunce hukuncen azumi, hukunce hukuncen haila, duk dai hukunce hukuncen da take bukatan su kafin addinin ta ya tsayu, to wajibi ne mijinta ya karantar da ita su. Abin da wajibi ne ta yi aiki da shi, to wajibi ne a ce ta san su, in ba ta sani ba to wajibi ne mijinta ya ilmantar da ita waɗannan abubuwan ta hanyar ya karantar da ita shi da kansa, ko kuma ya mata izini ta koye su a makaranta da 'yan uwanta mata suke zuwa karatu ɗin. Ya karantar da ita mimma la budda laha min ma'rifatihi, yana daga cikin haƙƙinta. Wa yut'imaha min al-halal, ya ciyar da ita kuma daga halal. Ciyarwa akan miji yake, saboda wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, wadda ake masa haihuwa miji kenan, a kansa ne wato ciyar da mata da kuma tufatar da su da kyautatawa. Wa yut'imaha min al-halal wa la yadhlimaha shay'an mimma yajibu laha min al-huquq al-mutaqaddima. Batun tufatarwa da sauran haƙoƙinta wajibi ne a kansa ya bata waɗannan haƙoƙin, kar ya zalunce ta. Haka kuma wala yalbas wa ya'kul ma yu'dhiha, shi ma kamar yadda aka ce kada ta ci ko ta sa abin da zai cutar da shi, to shi ma kada ya sa ko ya ci abin da zai cutar da ita. Wala yamna'uha ziyarata walidaiha, haka haramun ne a kansa ya haramta mata ziyartan iyayenta, ko bukatan ziyaran iyaye ya mata izini. Walal khuruj ila al masjid illa li khawf al fitna, haka in ta nemi izini za ta je masallaci, musamman masallacin akwai ɓangaren mata, to ya barta ta je masallacin sai dai in yana tsoron fitina. Sa'annan haƙƙinta na 11 wanda a kansa zan tsaya, wa min huquqiha ala zawjiha an yatazayyana laha, ya rinka mata ado, kama yuhibbu an tatazayyana lahu, kamar yadda yake so ta masa ado. A taƙaice wato dangane da shi aure, wadda zai yi aure dole shi ma ya san haƙoƙin matarsa a kansa, haka kuma ita ma matan ta san haƙoƙin mijinta a kan ta.
Haƙoƙin mijinta a kanta. Haka kuma ɓangaren kasuwanci, duk wanda ya buƙaci ya kasuwanci, to dole ne ya san hukunce hukuncen Allah cikin kasuwanci. Sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.